Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. ‘Yan uwa sun rubuto tambayoyi, ga waɗanda suka sauwaka za mu amsa su. Na farko wanda ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, amin. Ya ce, malam, na yi bakance akan idan Allah ya bani alƙur'ani zan yi ta karatu cikin dare. To yanzu Allah ya bani, sai nake sallah cikin dare da alƙur'ani. Malam, na sauke bakancen ko kuwa? Eh, ka wannan shine cika bakance din, ka cika bakancen ka kasance kana yi. Idan ka daina to ka warware bakancen ka kenan. In ka daina ka warware bakance ka, saboda haka ka lizimci sallar dare din, kar ka barta sai in bisa larura ko ta tafiya ko rashin lafiya ko kuma bacci ya rinjaye a kanka ba tashi ka yi sallar dare ba, tunda bakance kai ma Allah. Amma akwai kalma ɗaya dangane da bakance. Shi bakance, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna nazar la ya'ti bi khair. Shi bakance baya zuwa da alheri. Innama yustakhraju bihi min al-bakhil. Ana fitar da abu ne daga marowaci, ya ce ba zai yi ma Allah wani abu ba har sai Allah ya yi masa. Ba a son bakance, amma in ko mutum yayi sai ya cika shi. Kuma abin da idan mutum yayi bakance ya zamanto ba zai iya cikawa ba, zai warware, ya kai ga dole sai ya warware shi, to zai masa kafarar rantsuwa. In ya kafarar rantsuwa to ya warware bakancen da ya yi. Sannan wannan ya ce, assalamu alaikum malam, babban burina shine na zama babban malamin addini ko masanin ilimin kimiyyar zamani. To malam, wani mataki ya kamata na fara ɗauka? A bani shawara malam, Allah ya ƙara ma rufin asiri duniya da lahira, amin. Eh to wannan ba mai buwaya ba ne, amma yana da sai an yi sai shi sha'anin ilimi, mutum ya zamanto babban malamin addini sai an yi da gaske, sai an yi da gaske, kuma sai an yi ta neman taimakon Allah, kuma an asa abin akan kyakkyawan niyya, domin ta kyakkyawan niyya ita ce take kawo taimako daga Allah. To kuma sannan kuma zamantowa masanin ilimin kimiyya, shi ma wannan yana buƙatar shi kansa wani fanni ne na ilimin shi ma. To kuma baya ba zai gagara ba a samu Allah ya ba mu waɗansu sun haɗa irin wannan. Yanzu kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, inda Allah ya bashi haɗa irin wannan ilimin, ga ilimin addini, ga ilimin zamanin da yake ciki, ilimin falsafa da ilimin kimiyya. Yanzu yana bayanin yadda kusuf yake faruwa kamar yadda masu physics suka yi bayani a yanzu. Yana bayanin yadda kusufi yake faruwa, yake mamaki wannan idan ya zo, in ya zo hadisi sai ka ɗauka ga baki ɗaya ba shi da wani fanni in ba hadisin ba. In ya zo fiƙihu, hatta waɗanda suke ba a mazhabar su yake ba, kaga dai yana fatawa a mazhabar Hanabila ne, amma in yana faɗan mazhabar Malikiya, 'yan Malikiya sai su koyi mazhabar Malikiya daga wajensa. To sannan in ya zo yana faɗan falsafa, in yana faɗan falsafa, yana faɗan masu shigege a cikin ilimin, yake cewa waɗannan wanda suke shigege a cikin ilimin ba ma su fahimci abin da 'yan falsafan suke faɗa ba, amma suke nuna kan cewa sun sani. Kuma yayin da yake faɗa ba girman kai ba ne, hakikatan haka ɗin yake, saboda shi ya kai zurfin zamantowa wato gwani a cikin wannan. To wannan baya gagara ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mutum babban abu wajen samun wannan neman taimakon Allah. Mutum ya nemi taimakon Allah, kuma babban abu na neman taimakon Allah da'ar Allah, ka zauna lafiya da Allah, kar ka ɗauki tafarkin sabo, kar ka ɗauki tafarkin sabo, domin shi ilimi amana ne daga Allah. Amanar Allah ko Allah ba zai ba mu mai cin amanar Allah ba. Wanda yake saban Allah yana cin amanar Allah, dan haka Allah ba zai ba shi amanarsa ba. Kuma martaba ce kyakkyawa wadda Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo Allah ya tabbatar da irin martabar gare mu, ya sanya mu kamar yadda Abdullahi bin Umar yana roƙon Allah ya zamanto ya sanya shi cikin a'immatul muttaqin, wato jagorori ga masu tsoron Allah.
Wasu ne ma'abuta ilimi waɗanda za a yi koyi da su wajen bin Allah, sun zamanto jagorori ga masu tsoron Allah, domin wannan shine zai ba su darajar su zamanto magadan annabawa. Allah ya yassare maka, mu ma Allah ya yassare mana. Sannan wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, ya ci kan hajiya, amin. Ya ce Allah ya azurta ni da samun ƴa mace, don Allah malam menene ma'anar suna Minha? Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Minha ma'anar ta kyauta, kyauta wadda yake kawai aka baka ta ƙasaita, kyautar da wani babba zai bayar, ba hadiya ba, kyautar da na ƙasa ko sa'anka zai iya baka. Minha kyautar da wato wani wanda yake can samanka shine zai baka. Shi daga nan aka samu almaniha. Maniha shine mai akuya ya baka akuyarsa, ya ce kullum ka rinka tatsan nonon, ita ce ake ce ma maniha. Akuyarsa ce, amma kullum sai ya ce kullum ka shigo cikin garke ka tatsi nononta, wannan a na baka ita maniha ka ce. Eh?
Scholarship za su shiga.
Scholarship, ai shi yasa ma suke ce ma scholarship minha. Wataƙila dan haka ka faɗa ko Habibu. Saboda haka dan ka sanya ma yarka minha babu laifi, Allah ne baka kyautarta, Allah ya mata albarka.
Ta ce tambayar jiya da aka yi ta zakar ɗan kwangila. Wai idan kuɗin a tsinke suka zo wanda ba mutum ba zai iya fitar da zakka ba, to ya zai?
In dai suka zo, in dai ya samu asalin nisabi, to duk abin da ya biyo baya ko naira ɗaya ce aka baka sai ka fitar mata da zakka. Ba sai wai abin da aka baka na kuɗin kwangilan ya kai nisabi ba. In dai shekara ta yi ka fitar da zakka, ka samu nisabi, ka zamanto wadatacce, to duk sauran dukiyar da ta rinka shigo maka na wannan bashin da kake bi na kwangila, ana biyan ka, voucher na fitowa, ana biyan ka, to sai ka fitar da zakka a cikin ta. Kuɗin ko ya kai nisabi ko bai kai nisabi ba, saboda abin izina da wancan nisabin da ka fitar masa da zakka ake yi. Sannan wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ina yi ma malam fatan alkhairi, Allah ya kara masa lafiya da ɗaukaka, Allah ya kara albarka a rayuwa, a rayuwarsa da zuriyarsa, Allah ya ji kan hajiya, amin. Malam, menene hukuncin mutumin da kafin ya kwanta bacci yake istimna'i, sannan idan ya tashi sallar asuba sai ya yi taimama saboda ba zai iya yin wanka ba sanadiyar a high temperature? Allah ya yi ma malam albarka ya ƙara mahaifinsa lafiya, amin. To istimna'i dai mafi ingancin magana kamar yadda yake mazhabar Malik da Imam Shafi'i cewa haramun ne, a haramun ne, saboda Allah ta'ala ya ce faman ibtagha wara zalika fa ulaika humul adun, wanda duk ya nemi wato biyan sha'awarsa ta saduwa da iyali koma wato ta bayan ba ta hanyar ya ƙetare wato matarsa da wadda hannunsa ya mallaka, kuyanga, inda ana da kuyanga kenan, to Allah ya ce wa ulaika humul adun, waɗannan su ne masu wuce iyakar Allah. Kaga wannan ya nuna kan cewar babu wata hanya da mutum zai biya buƙatarsa in ba ta hanyar iyalinsa ba. Don haka ita Imam wannan ayar Imam Malik ya karanta da aka tambaye shi hukuncin yin istimna'i. Saboda haka wannan na farko tukuna ya tuba ya zuwa ga Allah, ya daina, ya bar wannan mummunan al'adar, ya tuba ya zuwa ga Allah. Sannan a kasancewar idan zai yi sallar asuba sai ya yi taimama saboda ba zai iya yin wanka ba sanadiyar wato a zafi, sanadiyar ya ce high temperature, high temperature zafi kenan, sai dai cold temperature saboda tsananin sanyi. To mutumin da yake ya san cewar wato gari zai waye masa kuma zai maye masa da taimama, ya wannan wajibinsa ya tanadin abin da zai yi wanka da shi. Saboda haka sai ya tanadin ruwan zafi din, ba ya je ya san ya san zai tashi da janaba, sannan bai yi ma kansa tanadin wato a yadda zai yi wanka ba, har zai ya kai ya zuwa ga ya tafi ya zuwa ga ruksa ta taimama, a tare da cewar ba wannan shine abin dubawa ba. Wannan ba shine abin dubawa ba, abin dubawar shine tambayarsa ta farko, hukuncin istimna'i din. Ka bar shi saboda mafi ingancin maganar malamai shine cewa haramun ne.
Waɗansu suna duba cewar ai an samu daga cikin malamai waɗanda suka halatta shi, amma su ma da suka halatta shi sun sanya masa ƙaidi, a ƙaidi mai tsanani, wanda ba wai kawai suka halatta shi mutlaƙan saki ba ƙaidi ba. Na'am, kana ta ɗaga hannu, menene? Alaikum salam. In mutum yayi noma,
Sai zai cire zakka ta abin da ya noma.
Yayi noma zai cire zakkar abin da ya noma. Eh.
Sai awon kwatankwacin abin da zai cire, sai ya cire a wata dukiya na daban ba na
Wato sai ya auna abin ba daga cikin abin da ya noma ba, daga cikin wata dukiyar, wani abincinsa. In dai abinci ne, kamar alal misali yayi noman shinkafa, yayi noman shinkafa da ya girbi abin da ya kama zai fitar da zakka buhu 5. To shi kuma yana da buhu 5 a gida, sai ya fitar da wannan buhu 5 ɗin. Ko kuma ya amfani da kuɗi ya je kasuwa ya siyo buhu 5 na shinkafa ya bayar da shi zakka, duk wannan yayi.
Ko ya cire
Na'am?
ko ya cire kuɗin kwatankwacin buhu
Ko ya kuɗin, ko ya, a'a, ba zai cire kuɗi ba. La tasta'jil ya shek. Ba zai cire kuɗi ba. Ba zai cire kuɗi ba a mafi ingancin maganar malamai, saɓanin Imam Abu Hanifa da ya ce za ka iya ba da kuɗi. Zakkar amfanin gona da amfanin gona ake fitar da ita. Zakkar kuɗi da kuɗi ake fitar da ita. Zakkar dabbobi da dabbobi ake fitar da ita. Saboda haka ba zai ce kimar wannan zakkar shine a buhu 5, to buhu 5 yanzu kimarsa a 40,000 sau 5, 200,000, ya ce sai ya ba da zakkar naira 200,000. A'a, ba zai yi ba. A bisa mafi ingancin magana ta malamai, saɓanin Imam Abu Hanifa da Imam Bukhari, sauran malamai duk sun tafi akan cewa ba a haka wajen zakka. Amma zai iya ɗaukan wani abin daban, zai iya ɗaukan wani abincin daban daga jinsin abin da ya noma ɗin ya bayar da shi a matsayin zakka. Na'am, ba sai a zangarniya ba, zai iya bayar da abu. Ai shi yasa ake kardado, shi yasa ake kardado, sai ai kardado a ce wannan abin da ya kama a cikin zangarniyar abin da zai kai shine a kwano kaza ko buhu kaza, to sai fitar da wannan buhu. Oh, to wato ya fitar da zakar, in ya fitar da shinkafar kawai bai fitar da buntun ba, saboda haka kamar ya rage ma talakawa haƙƙinsu. Amma in ka ba mu talaka buntu, me zai da buntu? Yasa ethanol shi zai je shi, ai wannan industrialist su suke yin wannan. Amma dai wannan dai shine fatawa, mutum abinci shi aka ce a sayar, mutum zai iya ɗauka daga cikin abincinsa. Na'am.
Tare ba shi a gari.
Eh. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah muna roƙonka ka ji kan magabatan mu, dan uwan mahaifin dan uwan mu Malam Ibrahim Talba, muna roƙon Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa. Malam Abdulwahab, Allah ka inganta masa lafiya. Akwai masu jarabawa, muna roƙonka Allah ka ba su nasara. Akwai wanda yake cikin matsalar, a cikin wanda yake matarsa tana, wani wanda yake cikin matsalar matsananciyar rayuwa, bashi yayi masa yawa, Allah ka biya masa, Allah ka farraja masa. Akwai kuma wanda ya fuskanci wato barazana ta fuskar masu yi ma iyalinsa barazana, muna roƙonka Allah Maɗaukakin sarki ka yaye masa, Allah ka sanya masa mafita, Allah ka kubutar da shi, Allah ka amintar da shi, ka amintar da iyalansa baki ɗaya. Masu neman addu'a akan bukatu daban-daban wanda suke mana wasiya, Allah muna roƙonka Allah ka biya musu bukatunsu. Wanda suke fama da larura, muna roƙonka Allah ka yaye musu larurarsu. Wanda suke matafiya, Allah ka kai su, ka dawo da su lafiya. Wanda kuma suke azamar tafiya da niyyar tafiya, Allah ka yassare musu, Allah ka kasance tare da su a cikin tafiyarsu. Yan uwanmu na Falasɗin, Allah ka taimake su, Allah ka ba su nasara, Allah ka tsare jinanansu, Allah ka ba su nasara akan maƙiyansu. Allah muna roƙonka Allah ka Dammara maƙiyansu, Allah ka halakar da su, Allah ka sallada rundunoninka a kansu, Allah ka watsa aniyarsu, Allah ka dakusar da kaifinsu, Allah ka jefa razani a cikin zukatansu, Allah ka sanya saɓani a tsakankaninsu, Allah ka bada nasara a kansu bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Data da ƙaro maka falalarsa da ake.